Wani dakta ya zo ya same ni, abin da zai ba ku mamaki, shi yana yin bincike ne akan maulidi, shine project ɗinsa. To ya ce ya je wajen masu yin maulidin ya tattauna da su, yanzu bari ya zo waɗanda ba sa yi su ma ya ji hujjojinsu. To shine muke tattauna, sai wani abin idan na faɗa sai ya ƙare ni da ilimi. Nake gaya masa, nace to abin da ya sa mu ba mu yarda da maulidi ba, saboda maulidi ya fita daga tsarin addini kwata-kwata. Shi addini a ka'idarsa, Allah ya san waɗanda ya ɗora wa ibada bayi ne, ‘yan adam suna da naƙasu, suna da tawaya. Shi yasa duk abin da Allah Maɗaukakin sarki zai ɗora mana na ibada sai ya gaya mana in an samu kuskure ga hanyar gyara. Yanzu mu ɗauki sallah, duk yadda ka kai da ƙwazonka, ko annabi ne kai, wata rana za ka yi kuskure a sallah. To da haka ga ƙabali nan ga ba'adi nan an aje maka. Manzo Allah yayi rafkanuwa a sallah, yayi ƙabali, yayi rafkanuwa, yayi ba'adi, tare da shi ne mafi kamala, saboda ɗan adam dai ɗan adam ne. Ka ɗauki azumi, duk yadda ka kai da himmarka da ƙwazonka sai an samu cikas a azuminka. Shi yasa aka ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. In rashin lafiya ya same ka ko tafiya ko wani uzurin da yasa ka sha, sai ka zo ka rama. Sannan shi yasa bayan azumin watan Ramadana yana karewa immediately ake zakafin da kai. Manzo Allah ya ce hikimar zakafin da kai, kurakuran da kuka yi ne a azumi Allah yake yafewa da su. Mu ɗauki aikin haji, duk wanda ya je aikin haji za a iya samun tangarɗa. Shi yasa aka ce ga fidiya ga hadaya, ko ba haka ba? To haka ka'idar addini take. Duk inda aka ce yi kaza, to sai an aje maka in kai kuskure a matsayinka na ɗan adam ga yadda za ka rama, ga yadda za ka gyara, ga kaza. Sai na ce masa to mu dawo mu kalli maulidi, me kabalinsa, me ba'adinsa, waye in yayi daidai, waye in yayi bai daidai ba. Na ce masa ga misalin sallah, yanzu duk musulmin duniya sun yadda asuba raka'a nawa ce? Biyu ce. Duk musulmin duniya sun yadda in kai asuba raka'a ɗaya tayi, in kai uku tayi. To maulidi mu zo kansa, akwai wanda suke kafin watan, akwai wanda suke tsakiyar watan, akwai wanda suke raka watan. Waye yayi daidai, waye kuskure? Babu. Wanda yayi ƙarshen wata bai isa ya aibata wa wanda ya farko ba, da wanda ya farko da wanda ya ƙarshe ba su isa su aibata wa wanda ya tsakiya ba, saboda abu ne ba kai ba gindi ba, ragada ce. Bai da ƙabali, bai da ba'adi. Duk shirman da aka yi da sunansa daidai ne. Sai na ce yanzu kaga akwai wanda a maulidinsu su ba sa yawo, a iya waje ɗaya ake yi a gama. Akwai wanda a iya waje ɗayan ba a kwana, akwai wanda sai an kwana, akwai wanda su a iya waje ɗayan in an yi kuma an kwana, washe gari kuma sai a hau kewaye. To yanzu waye ya daidai, waye ya kuskure? To shine shi da kansa sai yake bani wani fa'ida, ya ce malam, a 2007 aka fara kewayen maulidi a binciken da na yi. Kuma ya lissafa min sunayen wanda suka fara, ya ce mawaƙa ne suka fara, da wane da wane da wane. Ya ce to amma ka san da shekara 2 ta kewayo abin ya fi ƙarfinsu, saboda ƙarshe sai ya zama faɗan daba ake na bala'i. In an yi kewayen an gama, to a ƙarshe sai a ƙare da faɗan daba, saboda dukkaninsu suna da mabiyansu kuma 'yan daba. To sai suka zo suka daina fita. To amma abin ya fi ƙarfinsu, a yanzu su ba sa nan, ba sa fita, wasu ma sun mutu, amma sun sunnanta wa duniya wannan sharrin. Na ce to bari in ƙara maka, kuma yanzu fa da yawa ba sa so, da yawan malaman da suke maulidi ba su yarda da wannan kewayen ba, amma ba su da ƙarfin gwiwar da za su fito su yi wa mabiyansu faɗa, saboda su a tafiyar su ba a tsawatarwa, sangarta ce kawai. Yanzu da ka fito ka ce kewayen maulidi laifi ne, sai a ce maƙiyin annabi ne. To tsoron ka a ce maka maki ne, sai ka bari a sha giya, a yi sata, a yi faɗan daba, a yi zinace zinace, a je a yi ta yi. Na ce to kaga yanzu da za su yi wa kansa adalci, kamata ya su shehunnan da su a wannan tafiyar su aka yadda masoya annabi, maganganunsu a wajen masu wannan suna da tasiri. Na ce kaga mu yanzu in mun zo muna faɗa, na farko waɗanda suke gaban mu daman ba sa maulidi, ba sa buƙatar wannan bayanin, ba da su muke ba. To sannan su kuma wanda abin ya shafa, su a wajen su mu makiya annabi ne ma, maganar mu ba a tsorati bace, ba za su ji ba. Na ce to da za su yi wa kansu adalci, sai su fito tun kafin maulidi ya kewayo, sai su ta nuna wa mabiyan nasu kaza da fa ake yi fa ba daidai ba ne, a daina. Kaza fa da ake yi ba shine ƙaunar annabi ba, a daina. Wasu zaka ga daga cikin shehunan ba sa yi, amma sun kasa su fito su yi me? Su hana. Na ce to idan suka yi irin haka, yanzu kaga sun kashe wa masu hankali jiki, ba za a yi ba. To sai su yi maza su je su samu hukuma, jami'an tsaro, sai su ce to wannan abin da kuka ga ana yi Fakewa ake da addini, ba addini ba ne, kuma ba mu muka sa ba, ku hana. Musamman gashi yana haifar da kaza da kaza na matsalar tsaro. Nace saboda da yawan jami'an tsaro, da yawan gwamnatocinmu suna jin tsoron su shiga rigimar addini, saboda kada a ce ana yaƙa almajiran shehuwa ne. Yanzu kaga jami'an tsaro da kwamishinan 'yan sanda da dukkanin security personnel na Kano, idan za su fito su hana kewayen maulidi, saboda sun san me ake yi na barna a ciki, babban abin da za a tsoratar da su, to fa yanzu 'yan ɗariƙa za su ce kuna faɗa da su. Da su kuma hukuma tana tsoron shiga rigimar addini. Ta ce to kaga a haka yanzu su suna cutuwa da abin, sun shinnanta wa mutane sharrin, al'umma tana cutuwa, kowa ma yana cutuwa, kuma haka al'umma za ta yi ta tafiya. Su suka assasa shi, su ne suka fi cancantar su hana, su daƙile, magana su za ta yi tasiri, amma ba za su ji ba. Wannan shine abubuwan da Shehu yake ƙoƙarin ya nuna mana ana. Shi abu in na addini ne, to yana da asali da tushe, da haka duk wani kai kawansa zaka ga addinin ya riga ya yi magana a kai. Yanzu mutumin da ya zo ya rafkanuwa a sallah, rafkanuwa suna ta tara iri-iri ce. Akwai wanda rafkanuwarsa karatun Fatiha ne bai ba, addini ya yi tanadi akan in rafkanuwarka karatun Fatiha ce. Akwai wanda rafkanuwarsa karatun sura ne, akwai wanda rafkanuwarsa wajen zama ne sai ya miƙe. Duk an yi mana magana komai. To shi haka addini yake. Wannan ita ce ka'idar duk abin da yake daga Allah. Wannan yasa Ubangiji hakimu ne. Ma'anar Hakim, baya abu da ka. Inna rabbaka hakimun alimun, baya abu da ka. Duk wani abu da za a yi hasashen da an yi kaza, to Allah ya yi. Duk wani abu da za a yi hasashen da ba a yi ba, to Allah ya yi. To amma in abu ba na Allah ba ne, to da ka kalle shi ma za ka gane wannan bai kama da na Allah ba, dan za ka ga baragada a ciki, za ka ga shirme a ciki, za ka ga shiririta a ciki. Amma duk abin da yake daga Allah ne, to za ka gan shi a tsare. Shi yasa ya ce wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, komai mun yi bayanin sa dalla dalla, filla filla. Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta.